A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, a yau fa'ida ce na sake zo muku da ita ga waɗanda istimna'i ya haifar musu da matsaloli. Dukkan wata matsala da istimna'i ya haifar maka ko ya haifar miki, insha Allahu in dai aka yi ƙoƙari aka haɗa wannan fa'ida aka yi amfani da ita yanda za a yi bayani, insha Allahu za a rabu da dukkan wasu matsaloli da aka samu sanadiyar wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, mace ko namiji duk za a iya amfani da wannan fa'ida. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine za a samo garin shammar ko kuma 'ya'yan shammar. Abu na biyu shine za a samo kanumfari. Abu na uku shine za a samo garin sanya. Sannan abu na huɗu za a samo lemon tsami. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Da farko za a samo 'ya'yan shammar, za a samo su kamar cokali guda 10. Sannan za a samo garin kanumfari cokali guda 7. Sannan za a kawo garin sanya, ita ma cokali guda 10. Za a haɗe su guri guda, a cakuɗe su, ko kuma in 'ya'yan ne a dake sai sun zama guri guda, an dake su sun haɗe, sai a riƙa ɗiban cikin babban cokali. Za a sa ruwa kofi guda 3, madaidaitan kofi, ko kuma a sa fiyo wata guda 2.5. Sannan a kawo lemon tsami guda ɗaya, a yanka shi, sai a matsa ruwan a haɗa har da ɓawon, za a tafasa. Bayan an tafasa, an aka sauke, za a tace, sai a bari ya huce, a sa shi a wani mazubi mai kyau, a riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, kofi ɗaya da daddare. Idan kuma mutum tafasawan zai iya masa wahala, zai iya samun tafasasshen ruwan zafi, sai ya ɗebi ƙaramin cokali guda, sai ya zuba a kofi, sai ya zuba wannan tafasasshen ruwan, ya kawo lemon tsami rabi ya matsa a ciki, sai ya bari sai ya yi kamar minti 5, sannan ya tace ya sha. Ya yi da safe shi ma, ya yi da yamma, ya yi da daddare. Za a yi wannan fa'ida ne na tsawon wata guda. Insha Allahu dukkan wata matsala da ka samu sanadiyar aikata istimna'i ko da kika samu sanadiyar wasa da gaba, in Allah yadda aka yi amfani da wannan fa'ida za a samu waraka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan insha Allah a bayani namu na gaba, waɗanda suka samu ƙanƙancewar gaba, ko da sun yi amfani da wannan fa'idar da za mu kawo ta gaba wacce za a shafa a gaba, za ta ƙara wa gaban ƙarfi kuma ta magance matsaloli da aka samu. Saboda haka, domin samun wannan sanarwa a duk lokacin da muka ajiye wannan shiri, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan su danna ƙararrawa. Wanda yake buƙatar magani haɗaɗɗe zai iya tuntuɓar mu ta lambar waya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala